Tuma da kanin labarin kenan, yanzu kuma ga cikakkun su. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ko kuma CEDEAO ta baiwa sojojin da suka aiwatar da juyin mulki a jamhuriyar Nijar wa'adin mako ɗaya domin baiwa Muhammad Bazoum damar ci gaba da mulkin ƙasar ko kuma sojoji su haɗu da fushin ƙasashen duniya. A sanarwar da suka fitar ƙarshen taron da suka gudanar jiya Lahadi a birnin Abuja da ke Najeriya, shugabannin ECOWAS ɗin sun yi barazanar yin amfani da ƙarfin tuwo domin tabbatar da dimokuraɗiyya a Nijar matuƙar aka gaza shawo kan sojojin ta hanyar lumana. Kabir Yusuf na ɗauke da ƙarin bayani daga Abuja.
The ECOWAS Commission resolve as follows. One.
Shugaban kwamitin gudanarwar ƙungiyar ECOWAS kenan, Umar Taure, yake zayyana jerin takunkuman da ƙungiyar ta sanya wa sojojin, matakin da Dr. Yahuza Ahmad Getso ke cewa hakan ya dace.
Na yi murna ƙwarai, wannan wani abin ƙarfafa gwiwa ne matuƙa, kuma na yabawa shugabancin ƙungiyar, wato ita ECOWAS, na wannan mataki da ECOWAS ta ɗauka akan sojojin Nijar. Kuma ina da ƙwarin gwiwar cewar in har ta tsayi wajen aiki da waɗannan ƙudurori waɗanda ta ayyana, to za a samu kaiwa ga gaci kuma za a samu ci gaba mai ma'ana.
Sai dai a cewar Dr. Faruk Bibi Faruk na Jami'ar Abuja, ɗaukar tsararan matakan na nuna cewar shugabannin na da goyon bayan ƙasashe ne irin su Faransa.
Watakila alamun da za su nuna, watakila da Faransa da su Amurka ba su ji daɗin wannan abun ba, shi yasa suke ba wa wa'annan ƙungiyoyi, gwamnatoci na Afirka ta Yamma, ƙasashen su ɗauki wannan matakai masu tsauri.
Amma a cewar Kabiru Adamu, za a ci nasarar ɗaukar wani matakai ne kawai in an samu goyon bayan sauran ƙasashe.
Matakai muhimmancin ya danganta da irin goyon bayan da suka samu daga sauran ƙungiyoyi na duniya irin su UN, United Nations kenan, da EU, nan har da waɗanda suke cikin Afirka.
Shi kuwa tsohon ambasadan Najeriya Bala Muhammad cewa ya yi in za a ɗauki matakin soja, to lallai ya kamata a yi hankali kada a salwantar da ran shugaba Bazoum. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Shugaban gwamnatin sojin Chadi Idris Deby Itno ya isa birnin Yamai na jamhuriyar Nijar da yammacin jiya Lahadi don shiga tsakani game da takaddamar da ta kunno kai a tsakanin ƙasashe da hukumomin duniya da kuma sojojin ƙasar da suka kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad. Ko da yake tabbatar da hakan ga kamfanin dillancin labaran Faransa AFP, kakakin gwamnatin ta Chadi Aziz Muhammad ya ce tafiyar za ta zama tamkar kawo ƙarshen wutar da ke ci gaba da ruruwa bayan juyin mulkin da ba a saba ganin irin ta ba. Tun bayan juyin mulkin na Nijar, sojojin ƙasar na ci gaba da fuskantar matsin lamba daga hukumomi da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa kan tilas su mayar da gwamnati ga Bazoum Muhammad. To har yanzu a birnin na Yamai, fadar gwamnatin jamhuriyar Nijar, dubban mutane ne suka gudanar da zanga-zangar nuna goyon baya ga sojojin da suka kwaci mulki a ƙasar. To sai dai daga bisani zanga-zangar ta rikide zuwa tarzoma, inda wasu daga cikinsu suka afkawa ofishin jakadancin Faransa da ke birnin na Yamai. Abdullahi Isa na ɗauke da ƙarin bayani ta cikin wannan rahoto.
Masu goyon bayan majalisar soji ta CNSP ne suka taru a dandali mafi girma a birnin Yamai da aka sani da Place de la Concertation, a daidai lokacin da ƙungiyar ƙasashen yankin ke ganawa a Najeriya domin tantance halin da ake ciki a ƙasar ta Nijar. To jim kaɗan da yin haka, wasu daga cikin masu zanga-zangar sun kuma kama hanyar zuwa unguwar Yantala, yankin da ofishin jakadancin ƙasashe da dama ke ciki, ciki har da na Amurka da Faransa. Kamar yadda dai aka yi ta yadawa a shafukan sada zumunta, da dama daga cikinsu sun yi ta jifa da duwatsu zuwa ginin ofishin jakadancin Faransa tare da ƙoƙarin karya ƙofofi da tagogi masu silke kafin a tarwatsa su da barkonon tsohuwa. Ɗaya daga cikin mutanen da suka halarci wannan tattaki da ta rikide da kuma ya buƙaci mu sake sunansa yana mai cewa.
Mun amsa kira da sunan kuciyan a goya baya, amma a matsayina na ɗan ƙasa, fi sabilillah, ni dai ban yi goyon bayan ɓanna ba kamar wadda ta faru a ofishin jakadancin Horanshi.
Bashir Kasum ya bayyana cewa jami'an tsaro ne nauyi ya rataya wuyansu na kare jama'a da kaddarorinsu.
Sojan da suka hamɓarar da shugaba Bazoum, yadda suka ba da izinin yin wannan maci na goyon bayan wannan aika-aika da suka yi, to ya kamata ta haka kuma su ɗauki nauyin kare jama'a da dukiyoyinsu.
To sai dai ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta mayar da martani ta hanyar yin Allah wadai da duk wani tashin hankali da ya shafi 'yancin diplomasiya.
An gaishe ka, Abdullahi Isa. Gwamnatin Faransa ta yi gargaɗin cewa za ta mayar da mummunan martani matuƙar aka taɓa wata kadara ko kuma ɗan ƙasarta a jamhuriyar Nijar. Wannan gargaɗi na zuwa ne bayan da fusatattun matasa da ke goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki suka kutsa kai tare da tallata, wato lalata ofishin ginin ofishin jakadancin Faransa da ke birnin Yamai. Ofishin shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce duk wani bore da 'yan ƙasar za su yi na goyon baya ko kuma adawa da gwamnatin sojin ya tsaya iyakansu, amma matuƙar suka taɓa buƙatar Faransa, tabbas za ta mar da martani a nan take. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta janye duk wani tallafin tsaro da take baiwa jamhuriyar Nijar bayan juyin mulkin da ke ci gaba da ya matsa hazo. Wannan na zuwa ne bayan da Amurka ta sanar da janye makamancin wannan tallafi, duk a ƙoƙarin da ake na matsawa sojoji lamba kan su mayar da mulki hannun shugaba Bazoum. Sai dai kuma ana ganin wannan baya rasa nasaba da alamun da aka gani da ke nuna cewa watakila sojojin ka iya samun goyon bayan Rasha.
Renoncer à ces appuis, c'est ce
To yanzu kuma za mu tsallaka tarayyar Najeriya. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa a arewa maso gabashin ƙasar ta ce ta kama kusan mutane 50 biyu bayan fasa rumbunan ajiyar kayan abinci mallakin hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasar. A jiya Lahadi aka samu rahoton cewa wani gungu da ya ƙunshi akasari mata ya kutsa cikin rumbun ajiyar kayan abinci na hukumar NEMA, labarin da yasa aka ga ɗimbin mutane ɗauke da buhunan hatsi da sauran kayayyakin abinci. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Suleiman Yahaya, wanda ya tabbatar da aukuwar lamarin, ya yi mana ƙarin bayani.
A na farko dai, yayin da hakan ta faru, kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa ya nemi tallafi daga sauran jami'an tsaro, inda aka yi haɗaka aka cimma buri na daƙile su daga aikata abin da suka yi yunkurin suke yi. Na biyu kuma, gwamnatin jiha ta kafa dokan hana zirga-zirga, sannan a wannan kuma jami'an tsaro suka zagaya suka aiwatar da wannan doka, wasu kuma sun yi biyayya, to hakan ya daƙile haka. To yanzu dai labarin da yake kasa, rundunar 'yan sanda suka samu daman cika hannu da mutane 46 yanzu haka wayanda suka nan suna ɗaya daga cikin wayanda suka aikata laifuffuka din, sannan kuma an kwato wasu kayaki iri na kayakin noma da kuma famfon yin bayin ruwa. Har yanzu kuma ana nan ana gudanar da bincike a kai domin gurfanar da su gaban.
Har yanzu a Najeriya, 'yan bindiga sun halaka mutane 25 tare da garkuwa da mata da ƙananan yara da dama a ƙauyukan ƙaramar hukumar Rafi da ke jihar Neja ta arewacin ƙasar. Wani ganau da ya nemi a saka sunansa ya shaidawa manema labarai cewa 'yan bindigar sun kaddamar da makamancin wannan hari a ƙauyukan makonni 2 da suka gabata. Ƙananan hukumomin jihar Neja dai na cikin yankunan da ke shan fama da ayyukan masu garkuwa da kisan mutane ba ji ba gani. A jamhuriyar Afirka ta Tsakiya kuwa, an fara kaɗa ƙuri'ar raba gardama da za ta ba da damar yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarimar da za ta share wa shugaban ƙasar Faustin Archange Touadera hanyar zarcewa a karo na uku. Mr. Touadera ya lashe zaɓe a karo na biyu kuma karan ƙarshe a bisa dokokin ƙasar a bara. Sai dai yana da sha'awar sake tsayawa takara da kuma lashe zaɓe a 2025 duk da zarge-zargen cin hanci da suka mamaye gwamnatinsa. Sai dai wannan kada ƙuri'a na cin karo da cikas daga 'yan adawa da abokan takararsa, waɗanda suke ganin hakan kawai wata hanya ce ta neman tabbata akan karagar mulkin ƙasar mai yawan mutane miliyan 5.5 da ke cikin masu fama da tsananin talauci. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya ce ba zai yi wata yarjejeniya ko kuma tattaunawa da kowa a game da tsaron ƙasar ba. Kalaman na Mr. Ruto na zuwa ne bayan da a baya ya amince ya gana da jagororin adawar ƙasar game da rikicin da ya biyo bayan zanga-zangar tsadar rayuwa da suka jagoranta.
Wato ta ruwaito ƙungiyar kwadago ta NLC ta ce tana nan tana tsare-tsarenta akan yajin aikin ranar 2 ga watan Agusta mai zuwa. A kan wato ƙarin kuɗin man fetur ko kuma cire tallafin mai da ya yi sanadiyar hawa-hawar farashin komai a faɗin ƙasar. Kin san tun a makon da ya gabata ne suka baiwa gwamnati wa'adin kwanaki 7 cewa za a shiga ko kuma za a tsunduma wannan yajin aiki idan dai ba a kawo wa al'umma sauƙi
ko kuma ce yajin aikin zai fara ne da zanga-zanga.
In gaya miki, ai halin da mutane suka Tsinci kansu a ciki yanzu haka abin ya kai intaha.
Kwarai da gaske.
Domin ba masu kuɗi kaɗai ba, ba ko in ce ba talakawa kaɗai ba, hatta masu kuɗi kowa na kuka.
Tunda har ya kai ga talaka ya san inda ma'ajiyar gwamnati take na kayan abinci ya fasa, kin ga ai tura ta kai bango.
Shi ne ai yanzu ma an daina tare mutane, yanzu an koma ga gwamnati.
Kwarai da gaske.
To Allah ya kawo mafita. Da wannan sai mu leƙa wato jaridar Punch duk da a tarayyar Najeriya ɗin. Ta ce hukumar yaƙi da safarar mutane NAPTIP kenan ta ce bayanan da ke zuwa mata yanzu haka na nuna akalla ko kuma 'yan mata akalla 2,000 'yan asalin ƙasar ta Najeriya na makale a Mali.
To.
Shugaban hukumar a Benin Unduka Nwanene, wanda ya yi jawabin a ranar bikin yaƙi da safarar mutane na shekarar 2023 ɗin nan, ya kuma ce ana safarar 'yan mata ne daga Mali zuwa jihar Edo a Najeriya domin yin aikin karuwanci.
To.
Kuma akan haka ana gudanar da kwakwarar bincike domin gano wato a dai gano gaskiyar lamarin.
Kwarai da gaske.
To dama can da Mali tamkar matattara ce da ake kai matan da ake safarar su daga Najeriya. Amma labari ya canza yanzu domin daga bayanai wato bayanai na nuna daga Malin ne ake ɗauko matan zuwa Najeriya.
Najeriya.
Kin ga lamari ya lalace kenan, Allah dai ya kawo mana mafita. To da wannan zamu leƙa Kenya da jaridar Daily Nation. Ta ce akalla yankuna shida a ƙasar ta Kenya sun koka akan matsalar ƙarin kuɗin samar da tsaftataccen ruwan sha wanda ya haura da kashi 11. Bayan da gwamnatin ƙasar ta amince da sabbin haraji da ya yi sanadiyar ƙarin farashin samar da ruwan. Matakin da ake ganin zai shafi wato kamfanoni masu zaman kansu, masana'antu da kuma makarantu. To jaridar ta ce cikin sanarwar da hukumar samar da ruwan shan ta wato ta ƙasar WASREB ta fitar, ta ce karin haraji na shekara ɗaya ya soma aiki ne tsakanin ranar 1 ga watan Yulin nan zuwa ƙarshen 30 ga watan Yunin shekara mai zuwa.
To anan za mu gintse ki Zainab, muna godiya.
Madalla.
A ƙarshen taron da ya gudana jiya Lahadi a birnin Abuja da ke tarayyar Najeriya, ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko kuma yawo ta baiwa sojoji da suka hamɓarar da Muhammad Bazoum wa'adin mako ɗaya domin dawo da shugaban kan karagar mulkin jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar ta ce matuƙar aka gaza warware wannan rikici ta hanyar lumana, to lallai kuwa akwai yiwuwar za ta yi amfani da ƙarfi domin tabbatar da dimokuraɗiyya a ƙasar. Shin me ra'ayoyinku a game da wannan matsayi na ƙungiyar ta ECOWAS ta ɗauka? Anya kuwa ECOWAS za ta yi nasarar dawo da Muhammad Bazoum kan karagar mulki? Muna jin ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp da kuma shafinmu na Facebook.
To haka yake, yanzu kuma za mu je ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake haɗuwa ta cikin shirin Lafiya Jari Ce tare da ni Azima Bashir Aminu daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Shirin Lafiya Jari Ce bisa al'ada kan taɓo batutu wanda suka shafi kiwon lafiya ko kuma a lokuta da dama ya lalubo ƙalubalen da fannin lafiyar ke fuskanta don magancewa. Shirin a wannan mako zai mayar da hankali ne kan cutar rashin bacci ko kuma rashin samun isasshen barci a lokacin da ake buƙata, wadda ake kira insomnia a turanci. Cutar da alkalma ke nuna cewa kashi 30 zuwa 35 na yawan al'ummar duniya da shekarunsu ya kai 18 zuwa sama na fama da ita, wadda kan zo musu jefi-jefi, yayin da kashi 10 na yawan jama'ar duniya ke fama da cutar mai tsanani. Wasu alkalma sun nuna cewa a Najeriya duk cikin mutum 100 akalla 69 na fama da cutar ta insomnia, galibi magidanta ko kuma masu shan wahala a aiki. Wannan ya sanya mu fara tuntuɓar likita don jin ko me ke haddasa wannan cuta. Ga dai abin da Dr. Nasir Yunusa Jos ke cewa.
Wannan insomnia ɗin ciwo ne wanda yanzu ya yi yawa a faɗin Najeriya ko kuma ce Afirka. Dan duk shekara ana samun kamar mutane wanda suke da wannan cases na insomnia kamar mutum zuwa miliyan 1 zuwa miliyan 1.5. Shi wannan insomnia ɗin nan abubuwan da suke Da wannan insomnia din ya hada da poor sleeping habit, ga muna da wani ɗabi'a, mutum baya son yin bacci da wuri, sai ya biye ma ko kallo ko wani aiki ko wani abu dai da ya shafi dai zai hana shi da ya bacci akan lokaci. Ana son a kowane dare mutum yana samun ya ringa bacci kamar awa 7 zuwa 8. Akwai wasu cututtuka da suke kawo insomnia kamar depression, anxiety, rashin motsa jiki. Dan mutane ba su san wahala. Rashin motsa jiki yana jawo insomnia. Sai kuma akwai wasu chronic illnesses kamar su ciwon suga da hawan jini da kuma wasu magunguna da mutane suke sha. In muka dawo kuma gefen abinci, kamar akwai wasu mutane da suka ɗauki wani ɗabi'a na shan kofi kafin su kwanta. Duk wayannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ke triggering in insomnia. Eh, yanzu kin kamar wanda suke yin aiki na shift, shine ke yau wannan aikin safe, gobe na da rana, jibi na dare, su ne mostly suka fi kamuwa da wannan insomnia din. Wannan cuta na insomnia ba wanda ya bari, har yara ma suna kamuwa da shi, amma dai mostly wanda suka fi kamuwa da shi su ne manya kamar irin middle age haka. To akwai hanyoyi da yawa da mutum zai gane cewa ya kamu da insomnia. Kamar na farko, idan mutum ya saba yin bacci lafiyar shi lafiya, sai ya zawo ya ga in ya ji kan gado ya kwanta, ya juya can ya juya can, baccin ba zai zo ba. Ko kuma idan ya je ya kwanta, in baya yin bacci mai nauyi, zai tashi dare ma kuma ba zai iya koma ba.
Akwai dai gargaɗin masana game da tsanantar wannan cuta, lura da yadda insomnia ke gayyato tarin cutuka, ciki kuwa har da matsalar ƙwaƙwalwa, kamar da yadda likitan namu Dr. Nasir ke shaida mana.
Ai tana gayyato cututtuka da yawa. Yanzu kamar mutumin da yake da kamar psychiatric problem, definitely zai dinga experiencing in insomnia. Kisan nervous system, idan har mutum ya bacci, definitely ka restoring in energy din jiki cikin ka, kuma nervous system ɗin ka ma zai huta against the following day. In ka tashi safe zaka ji ka very active, za ka yi kanka, zaka ji ka a cikin wani irin yanayi wanda baka saba, wanda yanayi mai jin daɗi. To idan har mutum ya zama baya samun bacci sosai, inda shi insomnia ɗin yake targeting shi ne the nervous system. A cikin abubuwan da yake haddasarwa shine yana saka mantuwa. Insomnia yana sa mantuwa tabbas. In har baka samun bacci sosai, za a yi magana da mutum nan da mintuna kaɗan zai ce ya manta. Ko kuma za a gaya mutum magana, a zuwa ce mishi an gaya maka, zai ce kai ba shi ba ne, za a ta arguing, zai ce sam ba shi ba ne. To in mutum yana da fahimta zai gane cewa wannan mutumin yana da insomnia. Yana lalata ma ƙwaƙwalwa gaskiya. Dan long time complication na insomnia da yana iya jawo mutum loss of memory. Dan za ka tashi ka manta komai da komai, a kai wane ne ko kuma a ina kake completely.
Allah ka ba mu sa'a mai sama, Allah ka taimake mu, amin. Zan da likitoci masu kulawa da lahiya, masu kulawa da rayuwanmu mai sama.